Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce masu shirya zanga-zanga na da niyyar maimaita abin da ya faru a ƙasar Kenya. Mutum uku ne suka mutu yayin da wani gini ya rubta a jihar Legas. An dawo da bakin haure 158 zuwa Najeriya daga ƙasar Libya. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa Biden ya ce ya fice daga takarar shugabancin Amurka ne domin ya ceci demokuraɗiyya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna Alhamis 19 ga watan Muharram, shekara ta 1446, daidai da 25 ga watan Yuli shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gabanin zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan saboda taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasa, sojoji sun gargaɗi masu shirya zanga-zanga kan duk wani tashin hankali. Daraktan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Edward Buba, a wata ganawa da manema labarai a Abuja yau, ya yi gargaɗin cewa sojoji ba za su bari a samu rashin zaman lafiya a Najeriya ba. Ya yi nuni da cewa masu shirya zanga-zangar na da niyyar maimaita zanga-zangar juyin juya hali da aka yi kwanan na ƙasar Kenya da ke gabashin Afirka. Janar Buba ya ce duk da cewa 'yan ƙasar na da 'yancin fitar da kokensu, amma sojoji ba za su lamunci duk wata tarzoma a lokacin zanga-zanga ba. A nan kuwa, ƙungiyar direbobin tankokin mai na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya ta ce ba ta da shirin shiga yajin aikin nuna goyon baya ga zanga-zangar da wasu matasan Najeriya suka shirya yi a faɗin ƙasar nan a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Augustine Ebon, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, ya nuna damuwarsa kan yadda wasu sojoji ke ƙoƙarin kutsawa cikin ƙungiyar domin tattara tallata zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta Egon ta biyo bayan rahoton da aka samu ta yanar gizo da ake danganta wani mamban ƙungiyar, Kwamar Olaita Idris, wanda ya ikirarin cewa suna cikin zanga-zanga. Yaboni ya buƙaci jami'an tsaro da su yi wa Idris tambayoyi, inda ya yi zargin cewa dakarun da ke haɗa baki da masu shirya zanga-zanga na watan Agusta ne suka yi hakan. To a wani labarin kuwa, ma'aikata biyar ne suka mutu sakamakon ruftawar wani gini da ake ginawa safiyar yau a rukunin gidajen a Wajobe da ke yankin Maryland a jihar Lagos. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Lagos, Olufemi Damilola Oke Osanyo, ya tabbatar da faruwa lamarin a wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau. Jami'in bada agajin gaggawa ya ce an ceto mutane biyar, dukkaninsu maza ne, da ransu daga wurin da ake ginan. Oyo Tolu ya kara da cewa an yi nasarar ceto mutane ne ta hanyar ƙoƙarin hukumar Lasema da hukumar kashe gobara ta jihar Legas. Ƙungiyar likitoci ta jihar Legas ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta biya su albashi da sabon tsarin biyan albashin likitoci na bai ɗaya HOMES, ko kuma ta fuskanci fushin su. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar likitocin Dr. Maruf Abdulsalam ya sanya wa hannu a ranar Laraba, ta ce an aiwatar da HOMES ne ga takwarorinsu na tarayya da basussukan da take bi daga watan Yulin 2023. Hukumar ta kara da cewa an riga an aiwatar da shirin biyan kuɗaɗen alawus din da aka sake yi wa takwarorinsu na tarayya da kuma jihohin Ekiti, Delta, Ebonyi, Rivers da kuma Katsina. Kungiyar ta kuma buƙaci da a rage wa ƙwararrun masu ba da shawara sakamakon rashin daidaiton hanyoyin shiga na ma'aikatan gwamnati, inda ta ce hakan ya janyo asarar kuɗaɗen shiga da rashin da'a da rashin sha'awar ƙwararrun da ke son shiga ma'aikatar lafiya a jihar ta Legas. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta sama wa dakarun 'yan sandan ƙasar nan makamai da ɗaukar ƙarin jami'ai domin yaƙi da laifuka a ƙasar nan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne yayin gudanar da bikin ƙaddamar da sashen yaƙi da laifukan intanet a birnin tarayya Abuja a ranar Laraba, inda ya bayyana manufarsa ta kawo ƙarshen ayyukan haɗakar jami'ai tsakanin hukumomi a ƙasar nan. Ya ce ya fahimci laifukan zambar kafar intanet ya ƙara karuwa a ƙasar nan, wanda hakan abu ne da baya buƙatar haɗin gwiwa tsakanin hukumomi domin magance matsala. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu wakilcin ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani Bosun Tijjani, ya ce yanayin tsaro a ƙasan ya yi tsamari, lamarin da ke buƙatar sake zage dantse domin magance wannan matsaloli.
Tinubu ya tabbatar da al'ummar Najeriya cewa gwamnatinsa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen sanya makudan kuɗi domin ganin ta sama wa jami'an 'yan sanda makamai domin gudanar da ayyukansu. An dawo da bakin haure 'yan Najeriya 158 zuwa Najeriya daga ƙasar Libya. Wakilin Najeriya a Libya, Ambasada Muhammad Muhammad, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Muhammad ya yi nuni da cewa tawagar da aka kwashe tun sun hada da maza 77 da mata 45, yara ƙanana 26 da kuma jarirai guda 10. Wakilin ya bayyana cewa daga cikin adadin an sako maza 26 da aka kama daga ci gaba da farmakin da ake kaiwa 'yan ƙasashen waje da ba su da takardun izini a ƙasar Libya daga cibiyar tsare Abu Salim da ke birnin Tripoli. A cewar sai zuwa yanzu 'yan Najeriya 1,776 ne suka dawo gida Najeriya. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta a Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, an gurfanar da mutane da dama da suka shiga gangamin yaƙi da cin hanci da rashawa a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda, a ranar Talata bisa rashin amincewa da dokar hana fita a hukumance. Kimanin mutane 60 da suka hada da wani fitacce mai gabatar da shirye-shiryen talabijin da rediyo da wasu matasa uku masu zanga-zanga an yi gaggawar gabatar da su a gaban kuliya, tare da tsare su a gidan yari bisa zarge-zargen da suka hada da zaman da tarzoma, a cewar lauyoyin su. Shugaba Yoweri Museveni, wanda ya shafe kusan shekaru 40 yana mulkin ƙasar da ke gabashin Afirka, ya yi gargaɗi a ƙarshen mako cewa masu zanga-zangar suna wasa da wuta. Matasan Uganda ne suka shirya wannan kira na ɗaukar mataki kan cin hanci da rashawa ta hanyar yanar gizo, tare da hotunan masu ban sha'awa da ke kira ga jama'a da su yi tattaki zuwa majalisar dokokin ƙasar. Lamarin da ya jawo zaburarwa daga makwabciyar ƙasar Kenya, zanga-zangar da na ƙin jinin gwamnati da Janzar ke jagoranta. To a sauran sassan duniya kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya shaidawa Amurkawa a wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin cewa ya yanke shawarar kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓensa da ke ƙara taɓarɓarewa a wani yunkuri na ceto demokuraɗiyya a Amurka. Mr. Biden mai shekaru 81 ya ce yana jin tarihinsa a matsayin na shugaban ƙasa ya cancanci wa'adi na biyu. Amma babu wani abu da zai iya zuwa ta hanyar ceto demokuraɗiyya. Trump ya ce an iya amince da mataimakin shugaban ƙasar Kamala Harris domin haɗa kan 'yan jam'iyyar Democrat. Jawabin na fadar White House ya yi nuni da fitowarsa na farko a bainar jama'a tun bayan da ya fice daga takara a ranar 21 ga watan Yuli, wanda ya share fagen tsayawa na Ms. Harris ɗin Harris takara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da za a gudanar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya yi tsokaci akan rashin jituwar da ke tsakanin mahukuntan matatalar bakatun man fetur ta Dangote da hukumomin kula da harkokin a Najeriya. Hukumomin Najeriya dai sun zargi matatar Dangote da fitar da man marasa inganci, ikirarin da kamfanin ya musanta. Da yake mai da martani ta shafinsa na X, Kwankwaso ya ɗora laifin abin da ya bayyana a matsayin jayayya mara amfani. Yana mai cewa hakan na iya lalata ƙwarin gwiwar masu saka jari a tattalin arzikin Najeriya. Ya ce haifar da rudani da bai dace ba akan amince da wasu masu son rai ke yi abin takaici ne matuƙa. Kuma nan ne za a kawo ƙarshen duk tsawon shekaru da aka kwashe ana yin aiki tukuru domin ci gaba da dogaro da masu zuba jari a cikin tattalin arzikin Najeriya. To nan kuwa, masu mallakar matatun mai na cikin gida a Najeriya da suka hada da matatar mai ta Dangote sun ce za su iya taimakawa ƙasar nan da dakatar da shigo da tace man da watanni 18 idan gwamnatin tarayya ta yi aiki da shirin so. Matatan man dai waɗanda suka yi magana a ƙarƙashin ƙungiyar masu tace ɗanyen mai ta Najeriya sun ce akwai sauran matatun da aka kammala a matakai daban-daban domin dai shiga cikin matatar mai na Dangote mai ɗaukar mutane 60,000 da ka.
A wata hira da sakataren yaɗa labarai na Koran Echo Edoko ya shaida wa jaridar Punch cewa matatar man Dangote da sauransu a ƙasar nan na iya biyan bukatun al'ummar ƙasar nan. Kalaman na Idoka na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban hukumar kula da tsare-tsare ta ƙasa da ƙasa ta Najeriya Faruk Ahmad ya ce ƙasar ba za ta daina shigo da mai ba domin karya ka'ida ta Dangote da kuma tabbatar da tsaron makamashi.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, 'yar wasan Najeriya Kadri Aruna za ta fafata da Edward Enoso na Romania a ranar Asabar a yayin da ƙasar ta fara neman lambar yabo a gasar ƙwallon teburi na gasar Olympic ta Paris ɗin shekarar 2024. Harin kai dai ya fito ne bayan da canjar ɗin da aka yi a ranar Laraba a filin wasa na kudancin Paris, wurin da za a gudanar da gasar. Abokin wasan ƙungiyar Olajide Omotayo zai kara da Noshod na Iran a wani wasan zagaye na farko a ranar Asabar mai kamawa. To ranar Laraba ne dai ake wasan da ake yi ya zama tashin hankali da rudani a gasar ƙwallon ƙafa ta maza ta Olympic. Bayan da Morocco ta lallasa Argentina da ci 2-1, wanda ta lashe lambar zinari har sau biyu. Wani ɓangare ne kawai na labarin bayan kammala wasan da aka yi a Saint Etienne, wanda dole ne a dakatar da shi na kusan sa'o'i 2 lokacin da fusatattun magoya bayan Morocco din suka shiga filin wasa suka jefar da kwalabe domin dai nuna rashin amincewarsu da bugun daga kai sai mai tsaron gida. Argentina dai a mintuna 16 da kara wannan wasa. Lamarin da ya fusata magoya bayan ya haifar da rudani kan ko an gama wasan ko kuma an dakata. Yayin da aka buƙaci jama'a da su bar filin wasa, to sai da 'yan wasan sun tsaya a filin wasan ne na tsawon mintuna 3 na ƙarshe na ƙarin lokaci. An da ci gaba da wannan wasa, Christian Medina shine ya ci ƙwallon, yayin da kuma Morocco ta ci gaba da samun nasara.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau 25 ga watan Yuli amma a shekarar 2014, mutumin da ya kamu da cutar Ebola a Najeriya Patrick Oliver Soya ya mutu. Mutumin ɗan ƙasar Liberia ne mai shekaru 40 ya yi fice saboda kasancewarsa a jerin waɗanda suka kamu da cutar Ebola a Najeriya. Daga ƙarshe a rana irin ta yau a shekarar 1943 aka tilasta wa Firaministan Italiya Benito Mussolini, wanda ya shafi shekaru 21 yana mulki, yin murabus. To haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce masu shirya zanga-zanga na da niyyar maimaita abin da ya faru a ƙasar Kenya. Kun cewa mutum uku sun mutu yayin da wani gini ya rubta a jihar Legas da safiyar yau. An dawo da bakin haure 158 zuwa Najeriya daga ƙasar Libya. Da ƙetare kuwa mun faɗa muku cewa Biden ya ce ya fice daga takarar shugabancin ƙasar Amurka domin ya ceci demokuraɗiyya. Tokar magana mu na cewa sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba, karin maganar mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Sau da ta'awal ta sadan da kuni da na karanta, Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.